Sunana Suleiman Abubakar, ni ne state chairman NNPP na Kogi State, kuma founding member ne na Kwankwasiya Movement a Najeriya. Alhamdulillahi, za mu ce nasara ne, saboda a tarihin Najeriya ba a taɓa yin haka ba. Fati da muka kafa muka shiga jam'iyya, within shekara ɗaya a ce an samu irin wannan gagarumar nasara, duk da abubuwan da ya faffaru da mun sani, kowa ya sani. Idan ana maganar zaɓe, ana maganar talakawa, ana maganar shugabanni masu adalci, ai sai a NNPP. Kowa a Najeriya ya san abin da aka yi mana wurin ballot, an ƙi a sa sunanmu a cikin ballot. Abin ya yi affecting ɗinmu sosai. In ban da Kano da yake su Kanawa gogaggu ne a harkar siyasa, to shi ya sa muka samu wannan gagarumin nasara a Kano. Kuma ita Kano fa kamar jiha ce biyar a Najeriya. Duk fatin da yake so ya kafa gwamnati, ko kuma idan ya kafa gwamnati tarayya da ba shi da Kano, to gaskiya da shauran aiki. So saboda haka wannan gagarumar nasara ce. Jam'iyya da ta zo within shekara ɗaya a ce an samu gwamna, an sami shugabannin, an samu 'yan majalisa tarayya da na jiha, ai ba ƙaramar jam'iyya ba ce. Kuma a Taraba, kowa ya san mu muka ci zaɓe a Taraba fa. BVAS ya nuna NNPP, gwamnanmu ya ci gwamna, shi ya ci zaɓe da wajen ƙuri'u 146,000 tazararmu da PDP. At the point of announcement, aka kawo 'yan bindiga suka zo suka yi threatening commissioner INEC under duress ya yi declaring PDP. In ba haka ba, duniya ta san NNPP ita ta ci Taraba. Kuma insha Allahu, biiznillahi, da ƙarfin Allah da ƙarfin kotu, insha Allah Taraba ma za ta dawo hannunmu. Yanzu haka ina ga muna da wajen 'yan majalisu wajen shida ko bakwai a Taraba. Haka muke da shi a Kano, muna da shi a Nasarawa, Jigawa. So wannan babban nasara ce. Kuma wannan abu da kuka gani ba wani abu ba ne saboda Kwankwasiya ideology. Saboda tafiyar Kwankwasiya tafiya ce ta adalci. Talakawa sun gani, madugunmu, uban tafiyarmu, shugabanmu, Dr. Engineer Rabi'u Musa Kwankwaso, kowa ya san abin da ya yi a Najeriya, kowa ya san abin da ya yi wa talakan Najeriya, abin da ya ba mu wannan nasara kenan. Ai yanzu zaɓe ya yi kansa, insha Allahu. Yanda ka san NNPP a Kano, to haka mu ma muke alfaharin NNPP a Kogi State. Me yasa? Ai kwanaki can, ina jin waccan shekarar na zo studio mun interview, na gaya muku, na ce sunan jagora kawai a Kogi ya ishe mu. Kwankwasiya Movement a Kogi ya isa mu ci zaɓe. Ba wani polling unit da za ka je da ba za ga Kwankwasiya 50, 40 ba. So insha Allahu, with abin da yake faruwa a Kogi State, PDP ta ba wa Dino Melaye, APC ta ba wa Ododo ake kiransa daga Central. Mu kuma mun sa mun zo namu zuwa East. To bi iznillahi, idan muka samu ƙuri'u masu yawa a Kogi East Duk abin da muka samu daga tsallake, bi'iznillahi ya ishe mu mu ci gwamna. Na farko, Dr. Mubarak Salihu yaro ne, matashi ne, mai tausayin talaka, mai kishin Kogi. Yaro ne wanda ya zama ficacce a harkar cinikayya, business. Yaro ne wanda yake shi bai taɓa samun wani dama a gwamnati ba. Sana'arsa da yake yi ta real estate da harkar mai, ɗan abin da yake samu a gurin yake taimakawa matasa, ya nemo musu aiki, ya ba su empowerment iri-iri. So mutum ne mai ilimi, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai imani, mutum ne mai adalci, mutum ne mai ƙuruciya. Kuma mutum ne wanda a fannin kasuwanci, idan ana maganar waɗanda Allah ya ba nasara a cikin matasan Najeriya, za a sa sunan Mubarak. Yaro ne mai experience, yaro ne mai imani. Insha Allahu idan ka tattara waɗannan abubuwa, insha Allahu, ai shi ma ya faɗa, ya ce na farko abin da Allah ya wa Kogi State a Najeriya, ba na jin akwai wata jiha wadda Allah ya mata ma'adanai iri-iri. Yanzu Kogi ta fara karɓar 13% derivation, coal, gold, iron ore, duk muna da shi. Insha Allahu ya faɗa, ya ce ai idan Allah ba mu nasara, na farko poverty eradication, yadda za a kautar da talauci da fatara, yadda za a empowering matasa su samu aikin yi, ita kanta Kogin ta samu source of revenue generation, da kuma kuɗaɗen da za su ringa zuwa daga gwamnatin tarayya, yadda za a sarrafa shi down to the grassroots, yadda harkar ilimi za a haɓako da harkar ilimi, yadda za a yi empowerment, yadda za a haɓako da kasuwanci, yadda ita kanta gwamnatin jiha za ta ringa samu kuɗin shiga. Duk ya yi wannan maganganu, kuma na san da experience da yake da shi ta fannin business, insha Allahu idan aka ba Dr. Mubarak Kogi, gaskiya za a samu canji bi'iznillahi. Ai jihar Kano, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kwankwasiya ta dawo. Kowa a Najeriya, a duniya ya san abin da Madugu ya kafa a Najeriya. Yau da Kano ta fi haka, tsarin Madugu, tsarin da ya ɗauko wa jihar Kano da ya bar mulki da Ganduje ya zo, da Ganduje ya bi tsarin Kwankwasiya ya ɗora, to yanzu Kano da sai dai a ringa maganar, ai ba maganar jiha ba, dai a ringa maganar su Ghana, su South Africa. To amma ai lokaci bai ƙure ba. Na yi wa 'yan Kano murna sosai, su ma sun gani. Kuma abin da Madugu ya yi musu, su ma sun ɗana sun gani. Abin da ya sa yau Abba Gida Gida ya samu nasara. Kuma na da tabbacin cewa zuwan Abba yau Kano za ta samu gagarumin nasara. Don na san zai ɗora ne a tafarkin Kwankwasiya ideology. Kwankwasiya ideology, ideology ne na talakawa. Kuma talakawan Kano sun gani, shi ya sa suka fito da kansu da kwarkwatansu, suka ce a lallai sai Kwankwasiya ta dawo. Kuma bi iznillahi Allah ya amsa wannan addu'ar. Duk sharrin da aka yi na zamanto NNPP ba ta samu nasara ba, Da yake 'yan Kanawa gogaggu ne, masu ilimi ne, sun fito sun kaɗa ƙuri'arsu, sun tsare ƙuri'arsu. So gaskiya ina wa Kanawa farin ciki.